Bismillahirrahmanirrahim. Malamin mata ko ɗan iska. Babi na 15. Kar ku manta da like, comment and gode. Ya je ya siyo lemo da ayaba da kankana yankakku. Ya kawo musu kana ya ce zai je ya ga likita. Bayan ya ga likita ya ƙarasa biyan kuɗi ya tafi. Dan sai yamma sosai za a sallame su. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Anti ta miƙa mata ayaba bayan ta ɓare mata rabi. Bayan ta cinye ta ƙara mata. Haka lemo da kankana duka ta sha babu laifi. Ƙarfe 6 aka sallame su tare da magunguna dan mijin anti ma ya dawo. Kasancewar yana da mashin ya ɗauko su suka dawo gida. Washe gari ta ɗan ji sauƙi ba kamar jiya ba. Ta ɗauki tsintsiya za ta yi share tsakar gidan. Anti ta ce ta bar shi saboda yanzu ba da ba ne da za ta dinga aikin wahala. Dama yau mijin anti yake son idan ya dawo ya karɓi lambar Habibullah ya kira shi saboda Farida ta koma ɗakinta. Anti ce take gaya mata. Farida na share ƙwalla ta ce, "Anti, ai saki uku yayi min." Anti ta dafe ƙirji kana ta ce, "To wancan cikin ya zaki yi da shi? Har me kika aikata masa da ya muni har haka?" Shiru ta bata ce komai ba. Amma ita kanta tana nadamar zargi da kuma san duniya wanda gashi ya kai ta ga halaka. Umman da take ganin ita ce gatanta gurin neman maganin asiri, yanzu ta tafi ta barta. Da yamma mijin anti ya dawo. Kafin ma ya yi magana karɓar namba anti ce, Ka bari kawai saboda babu aure a tsakaninsu." Jikinsa ya sanyi sosai shi ma ya ce, "Cikin da ke jikinta kuma da?" Anti ta ce, "Sai dai idan shi zaka gaya masa, amma bayan nan babu wani abu da ke tsakaninsu." Wannan ranar dai mutanen gidan sun yi shi babu daɗi. Idan aka cire Farida da take jimamin cikin da ke jikinta, wanda ta same su a ta sanadiyyar nema wa Umma magani. Gashi kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Ƙarfe 8:20 mijin anti ya dawo daga sallar isha'i. An ajiye masa abinci kenan ya kira Farida da ke can ɗakinta. Tana game a wayarta. Durƙusawa gabansa ta yi cikin girmamawa ta ce, "Gani, ki bani lambar Habibullah." Ta miƙe ta je ta ɗauko wayarta ta bashi lamba, duk da ta san ba zai ɗauka ba. Ko da ya ɗauka, idan har ya san akan maganar ta ne, tabbas zai kashe wayar ne. A wayar sai ya ɗauki lambar sannan ya fara ƙoƙarin kira. Sai da ta yi ringing biyu sau biyu kafin ya ɗauka. Lokacin ma Habibullah yana falon Hajiya a zaune. Suna shawarar buɗe wani kamfani saboda ci gaban da aka dinga samu daga zuwansa har kawo yanzu. Mijin anti ya yi wa Habibullah sallama. Ya amsa tare da tambayar sa ya sajiya. Habibullah ya ce bai gane mai magana ba. Mijin anti ya ce shi ne mijin maƙociyarsa Farida. Tunda ya ambaci sunan Farida, Habibullah ya ce wani ƙululun baƙin ciki ya turnuƙe shi. Cikin ƙarfin hali yake sauraron mijin anti har ya masa bayanin mutuwar Umma. Habibullah ya masa ta'aziyya sannan ya ce zai iya katse kiran. Mijin anti ya ce, "Dama muna son mu yi maka albishir na cewa Farida na ɗauke da juna biyu." Habibullah ya katse kiran da sauri tare da kallon lambar da mijin anti ya kira shi da ita. Kafin ya kalli Hajiya da ita ma shi take kallo. Bakinta ɗauke da tarin tambayoyi. Mijin anti ne ya sake kiran Habibullah a waya. Habibullah ya ɗaga. Kafin mijin anti ya magana ya ce, "Gaskiya ku nemi wanda ya mata ciki. Wannan cikin ba nawa ba ne. Hasali ma bana haihuwa kwata-kwata. Idan har kun yi musu akan maganar da na yi, ina iya zuwa Kano gobe saboda ku tabbata, sannan kar a sake danganta ni da wata Farida." Mijin anti ya ce ya amince, Allah ya kai mu goben, suna jiransa. Bayan ya ajiye waya, Hajiya ta ce, "Habibullah, me ke faruwa ne?" Mayar mata da maganar da suka yi da mijin anti. Hajiya ta riƙe baki kana ta ce, "Lallai ban san wa za su yi wa sharri ba. Kai da ma baka gaya mata baka haihuwa ba ne lokacin da zaka aure ta?" Habibullah ya ce, "Umma, babu wanda na gaya bayan ke da kuma Abba. Allah ya masa rahama." Hajiya ta jinjina kai game da cewa, "Ai kwa kayi ganganci, dan babu wanda zai yarda da maganar ka." Habibullah ya ɗage kafaɗa kafin ya ce, "Hajiya, ban damu ba saboda muna iya zuwa hospital." Hajiya ta ce haka ne, tana sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Har yanzu babu wani labari na ɓatan mahaifiyar Hurra?" "Eh wallahi Hajiya, har yanzu shiru, ni kam na zuba sarautar Allah idanu." Wayarsa ce ta yi ringing ya ɗaga ta da yin sallama. Wanda ya kira wayar ya ce, "Dama wata sanarwa muka gani a layin unguwarmu. Shine na ce bari in kira ka in yi maka albishir. Tana wani gida da yake maƙotaka da gidanmu, gidan Lima." Cikin sauri Habibullah ya ce, "Don Allah ka tsaya ka saurare ni. Please, wace unguwa ce? Ga mu nan zuwa." Habibullah ya yi maganar yana miƙewa tsaye. Hajiya ma ta miƙe tsaye tana duban sa. "A nan Ɗorayi ne. Idan kun iso ka kira ni a waya." Mutumin ya katse kiran Habibullah ya ce, "An ga mahaifiyar Hurra." Hurra da ke zaune a korido tana wasa da kayan wasan da Hajiya ta siya mata. Ta taso da gudu tana cewa, "An ga momi na?"
Ta taho idanunta na fitar da hawaye, amma a hakan dariya take yi. Habibullah ya ɗauke ta yana yi mata murmushi. Hajiya ta ce ka kira shi su yi haƙuri, goben Allah yadda muna nan tahowa bayan sallar asuba. Dole ya haƙura tunda dai da yau da gobe duk ɗaya ne. Hajiya ta ce shi kenan ma, sai ka je gidan su Farida ka fitar da kanka daga nan. Washe gari bayan sallar asuba suka yi wanka suka shirya. A lokacin suka yi breakfast, kana suka wuce mota. Hurra sai murna take. Hajiya da Hurra suna backside, shi kuma Habibullah yana gaba ya yi wa motar key. Bayan an buɗe musu gate suka bar gidan. Yau ko ganin nisan hanya baya yi, tsabar zumuɗin son ganin ya haɗa Hurra da mahaifiyarta. Driving yake yana tunanin cikin da aka ce Farida tana da shi. Cikin ikon Allah suka iso Kano. Kai tsaye anguwar su Farida ya wuce. Ya kira ta a waya ta fito, sannan ya ce su wuce hospital. Lokacin mijin anti yana gida, ya ce har da shi za a tafi. Zai biyo su a mashin. Kusan a tare suka iso hospital ɗin. Mijin anti ya sa ido sosai akan shige da ficen da Habibullah yake yi na game da gwaji da sauransu. Lokacin da likita zai faɗi sakamako, mijin anti ya shigo. Habibullah ma yana ɗakin. Ya tabbatar musu da cewar Habibullah ba zai taɓa haihuwa ba, sai dai wani ikon Allah, sakamakon wata cuta da yi. Nan fa zufa ya rufe mijin anti, ya fito yana fifita da hularsa. A nan Sajiya suka bar su suka wuce Ɗorayi gurin neman mahaifiyar Hurra. Farida na zaune a saman benci, ya taho yana masifa. Cikin sanyin murya Farida ta ce, "Lafiya baba?" Mijin anti ya ce, "Farida, kin zuba min ƙasa a ido. Maimakon ki sanar da ni wannan cikin ba na Habibullah ba ne, shine kika bar na ce akan ƙarya." Sun koyar da kanta ƙasa tai tana hawaye na bin kumatunta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah baba ka yi haƙuri." "Babu wani haƙuri da zan yi illa ki gaya min waye ubansa. Tashi ki hau mashin mu wuce." Mijin anti ya faɗa yana yin gaba, ta bi shi a baya. Jiki a sanye take tafiya har ta ƙaraso inda mashin ɗin nasa yake. Ta hau, sannan suka wuce gida. Suna isowa ƙofar gidansa ta sauka ta shiga cikin gida da gudu tana kuka. Shi ma gidan ya shiga, ya fara ƙwara Farida kira. Ta fito da sauri, anti ma ta fito tana kallon mijin nata. Da ta ga yanayinsa sam babu walwala. "Lafiya?" Anti ta ce tana dubansa. "Ba lafiya. Ashe ta san cikin ba nasa ba ne. Ta tozarta ni a gurin neman mata ‘yanci. Tabbas wannan cikin akwai wanda ya mata bayan mutuwar aurenta." Anti ta dafe ƙirji kafin ta ce, "Na shiga uku. Farida, ke kuma haka rayuwarki za ta ƙare? Sannan da yaushe kika je kika yi wannan lamarin?" Farida dai har yanzu kuka take yi, ƙara ta kasa cewa. Ta durƙushe a gurin tana kuka. Mijin anti ya ce, "Idan har baki gaya min wanda ya miki ciki ba, na rantse da Allah yau sai kin gaya min wanda ya miki cikin nan da kuma ba a san faruwar komai." Farida ta ce, "Don Allah baba ka yi haƙuri. Wallahi ba zan sake ba." Anti ta kasa magana tunda mijinta ya ce cikin ba na Habibullah ba ne. Ya durƙusa a gaban Farida ya ce, "Tunda ba za ki gaya min ba, kar in da in same ki a cikin gidan nan." Farida na kuka bakinta na rawa ta ce, "Ba ba ba ka yi haƙuri." Daka mata tsawa ya mai sauti ya ce, "Idan za ki yi magana ki yi magana, idan kuma ba za ki yi ba ina da abin yi." Labarin dalilin zuwanta gidan malam da kuɗin da ta kai masa da sha'anin da suka yi da kuma dawowar da ta yi ta samu Umma ta rasu. Daga ƙarshe ta sake fashewa da kuka saboda bata mance wannan ranar ba, za ta taɓa mancewa da wannan ranar ba. Zuwa gidan malam bai yi mata amfani ba. Tabbas za ta iya ba duk wata ƴa mace shawara akan ta riƙe Ubangiji, ta kauce daga aikata haramun. Mijin anti ya ƙame a gurin kamar wanda aka busar da shi. Sam ya rasa abin da zai ci. Anti ku zaro idanu tai tana kallon Farida da ta sunkuyar da kanta ƙasa. Har yanzu hawaye ba su kafe a saman fuskarta ba. Mijin anti ya fice da sauri saboda ko da ya tsaya ma bai san me zai ce mata ba. Anti ta ɗauko kujera yar tsugunno ta zauna. Kana ta dafa kafaɗar Farida. Muryarta a sanye cikin kuka ta ce, "Farida, malam bai isa ya abin da Ubangiji bai yi shi ba. Yanzu ina amfanin zuwa gurin malam? Ummanki ta mutu, sannan ga cikinsa a jikinki, me zaki ce wa Ubangiji?" Ta kasa dago idanu ta kalli anti saboda tsabar kunya da takaicin abin da ta aikata. Anti ta tashi jiki a sanye ta bar gurin tare da koma ɗakinta. Farida ma ta ja kafafunta da suka yi mata nauyi ta shige ɗakin. Ta ci gaba da rera kuka. Ciwon Umma da kuma abubuwan da Umma ta dinga aikatawa ne ya dawo mata sabo fil. Asiri da suka yi wa Habibullah da matarsa Zainab. Duk yanzu suke sake dawo mata. Dafe kanta da yake sara mata ta yi. Kana ta rintse idanunsa da suke yi mata zafi ta ce, "Wayyo Allah na, wayyo Allah na shiga uku, ya zan yi, ya zan yi?" Tun a mota take ƙara Habibullah sababi. Sai cewa take ga abin da take gudu na. Ba dan akwai likitoci a duniya ba, da ya riƙe ɗan shege a matsayin nasa. Habibullah bai ce mata komai ba, tunda ya san idan laifi ne ya riga da ya aikata, sai dai ta yi haƙuri kawai. Cikin ikon Allah suka iso unguwar Ɗorayi.
A daidai gurin layin shiga unguwar Habibullah ya yi fakin motarsa a gefe. Yana gwada lambar wanda ya kira shi jiya. Cikin sa'a ta shiga, sai da ta yi ringin ya kai sau uku ta katse. Ya ƙara kira har ya gaji. Hajiya ta ce, "Ka daure, fushi ba namu ba ne, ka sake gwadawa." Jikinsa a sanye ya sake ɗaukar wayar ya ƙara kira. Mutumin ya ɗaga. Cikin sauri Habibullah ya ce, "Don Allah ka saurare ni. Ga mu nan a Kano yanzu haka muna Ɗorayi. Ka yi mana kwatancen gidan." Mutumin ya yi musu kwatancen gidan da za su je. Kana ya ce, idan ba su gane ba su sake kiransa. Direban Habibullah ya ci gaba da yi a hankali har suka iso ƙofar gidan liman ɗin. Fakin motar ya a gefe, kana ya buɗe murfin motar ya fito. Lokacin Sajiya ma sun fito ita da Hurra. Da tsabar ɗoki ta kasa koda bacci ne. Gidan da ke gaban sa Habibullah ya kalla, kana ya ce, "Hajiya, ku shiga. Idan an dace daga baya sai in shigo." Hajiya ta ce, "To Allah ya sa a dace. Bari mu shiga." Bakinsa ɗauke da sallama. Hajiya ta tsaya daga bakin ƙofa bayan ta ɗan shiga. Wata kyakkyawan matashiyar mata ta fito tana sanye da baƙar abaya mai adon tutoci. Sun yi mata kyau. Ta ƙaraso tana amsa sallamar Hajiya. Ido biyu suka yi da Hurra da ta zuba mata idanu. Kafin matar ta ce wani abu, Hurra ta je da gudu tana cewa, "Momi na, ni ce Hurra, yarinyar ki, biki gane ni ba?" Matar ta ɗan limshe idanu, hawaye ya gangaro mata a saman kumatunta. Muryarta ta yi sanyi sosai ta ce, "Hurra, hakika ke ‘yata ce." Matar ta faɗa tana duban Hajiya da ita ma ta ɗan share ƙwallon da ta gangaro mata. "Bismillah Hajiya." Matashiyar matar ta faɗa tana riƙe da hannun Hurra. Ƙarasa a ciki suka yi, ta kai su wani ƙaton falo wanda yake zagaye da kujeru masu kyau. Ciki ta ƙarasa tana ƙwalawa matar liman ɗin da take kiranta da Umma kira. Ta fito da sauri kasancewar tana ta baya can, dama aiki suke yi. Jin sallamar Sajiya ya sa ta fitowa. A tare suka shiga falon matar liman ɗin ta gaishe da Hajiya. Kafin ta ce, "Maryam, kin san su ne?" Idanun Maryam sun sake cikowa da ruwan hawaye ta ce, "Ina tunanin su ne waɗanda suka tsinci ‘yata Hurra, wacce nake yawan baki labarinta. Ashe tana raye." Matar liman ta kai kallonta ga Hurra da take zaune a saman cinyar malam ta ce, "Allah sarki, mutanen kirki. Hajiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi." Ita ma Maryam ɗin yau sati ɗaya kenan da samun lafiyarta. Dama muna shirye-shiryen kai ta gurin danginsu. Hajiya ta ce, "Na zo ne tare da yaro na wanda ya tsinci Hurra a bakin titi. Ko zai iya shigowa?" Matar liman ta ce, "Babu damuwa." Habibullah da ya gaji da zama a mota, ganin Hajiya ya sa shi fitowa da sauri. Hajiya ta so ka zo mu shiga. Tana gaba yana biye da ita a baya. Har suka shiga babban falon bakin su ɗauke da sallama. Maryam na ganin sa ta dinga yi masa godiya game da kula mata da Hurra dai. Ta ganta cikin kamala da shiga mai kyau, sannan ta yi ƙiba masha Allah. Sun sha hira sosai dan matar liman ce ta dinga ba su labarin ganin Maryam da liman ɗin yake yawan yi a saman bola tana tsince-tsince da kuma maganin da liman ya yi mata har ta samu lafiya. Hajiya ta ce, "Yanzu kina ganin za ta iya gane unguwarsu?" Maryam ta amsa da cewa, "Eh, zan gane har gidan mijina." Habibullah ya bi ta da kallon tausayi. Wato duk da bakar azabar da ta sha bata daina yi wa gidan ikirarin cewa gidan mijinta ba. Hajiya ta ce, "Masha Allah, Ubangiji ya saka muku da gidan aljanna, Allah ya ba ku lada." Matar liman ta ce, "Amin. Amma wace unguwa kuke?" Hajiya ta ce, "Ba a nan muke ba, daga Abuja muka zo." Habibullah ya ba su labarin silar zuwansu. Maryam ta sake yi masa godiya saboda ya dawo mata da farin cikinta. Kasancewar ta ɗauka Hurra ta mutu ba ta raye. Suna cikin hira liman ya yi sallama. Matarsa ta fita zuwa gurinsa ta bar masa Hajiya da Maryam. Sun koyar da kanta ta yi tana murmushi. Yau tana farin cikin ta ga Hurra. Abin da take ta maimaita a cikin zuciyarta kenan. A can ɗakin liman matarsa ta gabatar masa da su Hajiya da Habibullah da kuma Hurra da suka zo da ita. Masha Allah ya ce yana yi wa Allah godiya. Kana ya ce, "Zan kai ta gidansu amma sai nan da kwana 3." Matar ta ce, "Allah ya kai mu." Habibullah ya miƙe tsaye yana duban Hurra yana murmushi ya ce. Habibullah ya miƙe tsaye yana duban Hurra yana murmushi ya ce, "Dota na, zo mu je ki raka ni." Da gudu ta taho gurinsa tana dariya. Ya riƙe mata hannu suka fita. Kamfani ɗin Abba ya nufa ya musu zuwan bazata don ba su da labarin zuwansa. Sai dai duk da haka bai tarar da wata ɓarna ba. Hamdala ya yi kana ya musu sallama. Kai tsaye inda ake siyar da wayoyi ya wuce. Ya siyi Samsung Galaxy wacce kuɗinta ya kai 270,000. ATM ya miƙe aka cire kuɗin. Ya siyi SIM card duk a gurin aka yi masa rijista. Daga nan ya wuce gurin siyar da ice cream. Babban roba ya siya Hurra suka kamo hanyar dawowa gidan Liman.
Lokacin da Habibullah suka dawo, liman ya fice. Da Hajiya kawai suka gaisa. Hajiya ta ce, "Ikon Allah, ina kuka shiga?" Habibullah ya ce, "Na je kamfanin ɗin Abba ne. Kuma na ga komai normal." Hurra kam hankalinta na gurin robar ice cream da ta kasa buɗewa. To masu saurare.